Wannan shine huɗuba ta buɗe wannan mazauni wanda Maulana Shehu Ibrahim ya kwaɗaitar a ciki, ya faɗa abubuwa da dama, wanda abu ɗaya nake so ne mana magana akan wanda shi man ne ya ɗan yi jawabi a kansa dangane sha'anin sallah, wanda Shehu Ibrahim ya kwaɗaitar a kai, kuma har an ne mana bayani ma akan yadda yake a wajen fikihu na Malikiyya. Yan uwa, a inda ake koyar da ɗariƙa a irin waɗannan biya ne namu, ana ake koyar da fikihul Malikiyya. Shehu Halilu abin da ya faɗa cikin Mukhtasar Khalil, wa in lam yaqdir illa ala niyyati aw ma ima'i bi qalbin fa qala wa ghayruhu la nasa wa muqtadal mazhab al-wujub. Abin da Shehu Halilu ya ce, idan mutum ba shi da ikon yin aikin sallah, duk abin da ake sallah ba zai iya ba, amma zai iya niyya kawai, ko kuma a'a zai iya niyyar amma zai yi kiftawa da ido, amma ban da kita da ido ba abin da zai iya yi. Sai ce kala malama zan ya ce lanarsa ba da ba wanda yake sallah a wannan halin. In dai ka kai hadin ba za ka iya yi ba abin da za ka yi a sallah, ba za ka yi komai ba, sai dai ka yi niyya, sai dai idan ka kawai ya motsa, komai naka baya motsi. To malam Mazari ya ce ba za ka yi sallah ba a wannan halin, amma sai ce wa gairu Ibnu Bashir ya ce wa muqtalal mazhab al-wujub, ya ce dole sai a yi sallah da niyyar, sai a yi sallah da niyyar, a yi sallah da ido a cikin Mukhtasar Khalil a fiqhul Malikiyya. To kaga kenan wani mutum idan ya zo ya ce wai wani ya ce to me yasa ba sa faɗa wannan karatun da ake koyar da shi a cikin mazhabin Malikiyya? Me yasa ba sa faɗa sa? Ko? Kaga ai kaga cin adalci ne. Tunda shi ne cewa ko sallar da baka da ikon mutum ya zama paralysis baya motsi, amma idan zai kita kuma zai iya niyya. Malam ma Ibn Bashir yake sai kai sallah a haka, dole ne sai ka sallah. Yace saboda ba wani tsakanin musulmi da kafiri sai sallah, saboda haka tunda zai iya niyya to ya sallah haka, ya yi sallah da ido, ya ruku ya sujada duk da idansa. Haka Ibn Bashir ya ce. Dan haka malamai sun faɗi muhimmancin sallah akan halin da ɗan adam, kamar yadda Malikiya ta zo da shi, yana cewa wa mallan idan wato lalurar ta samu mutum, wani mutum ne kamar da ake ba da labari, wai kura ta biyo shi, suka zo da gudu sai ya kan bishiya, sai kura ta yi wuri wuri ta kasawa, shi ko kaga ba ya sauko ba, ai ko kai ne ba ka sauko ko? To sai aka ce yana kai ga shi ba shi da alola, ba ƙasa da zai shafa ya taimama. To a wannan halin malamai suka yi zarga guda huɗu a kan sallah, saboda kuma a cikin Maliki ake koyar da shi, kuma a sauran yanzu namu ake koyar da shi. Shi ne mawaƙin ya ce wa malai ma'an wala mutaimaman fa arba'atul aqwali yaki da mazhab. Wanda bai samu ruwa da zai alola ba, bai samu ƙasa da zai shafa ya taimama ba, to amma ba Maliki akwai zantuka guda huɗu. Yusalli wa yaqli aqsu ma qala Malik. Dan Qasim Abdurrahman ibn al-Qasim almajirin Imam Malik ne, bai taɓa karatu a wajen wani ba sai a wajen Imam Malik. Dan sarki ne a Masar, suka yi rigima da matarsa a kan shi addini ta kada shi, ya ce au haka za a yi shi wurin su karatu, Imam Malik yi karatu. Ya taho Madina, ya zo gidan makarantar Imam Malik, ya ce ai shi ba zai karatu a wajen kowa sai a wajen Imam Malik. A ƙa'idar makaranta ka zo farkon shiga ba za ka karatu a wajen shehi ba sai dai ana kai da wani yaro wanda zai rinka koya maka kafin ka shiga babban makaranta. Shi kuma ya ce ba zai karatu sai a wajen Imam Malik. To da yake ya zo da kuɗi sai ya tsaya sai ya ga wa ake aiko da gidan Imam Maliku ya karɓi kuɗin cefane, sai ya gane yaron da an aiko sai ya ce kai zo sai ya bashi. Duk sanda ya zo karɓa sai ya bashi, sai Maliku nan yana zaune sai ya tuna, a yau kwana da kwanaki ni ba na ba ka kuɗin cefane, sai ya aika gida, kai ya aka yi wa? Suka ce ai kullum sai ma aiko kuma kullum sai ka bayar. Ya ce a ni kwanan nan ba a aiko ba na ce a aka kira da kai yayi ba ma aiko ka muna aiko ka ba yake ba kai ba kwanan da yake ba ni. Wani ba ko yake ba kwanan da ya aka kira kai yayi Kai ne kake bashi ce daga ina kake ce daga Masar nake. Me ya kawo kai ce karatu na zo ne yi kuma ba na so ne karatu a wajen kowa sai a wajen ka. Yace to ga amsa zan gaya maka, zan yi tambaya a makaranta, in ka yi za ka zo kusa da ni. Saboda haka an fito karatu a wajen makarantar Imam Maliku. Sai Maliku ya ce, menene hukuncin idan kashin kuɗin cizo ya taɓa rigarka? Almajirai na tambaya da Allah mai hukunci, sai suka ce ai ba komai. Sai ce wa inda ba hasha ko da rigar ta yi muni, sai kowa ya shiru. Sai shi Abdurrahman bin Qasim sai ce ya Imam Malik wa inda ba hasha ko ya yi muni ba komai. Sai kai waye aka yi maka kai dawo nan. Sai Abdurrahman ya dawo kusa da Imam Malik, saboda haka ya yi karatu wajen Imam Malik. To ku ji maza aikin karatu. Imam Malik ya ce wanda ya samu kansa kura ta biyo shi ya kan bishiya, ba shi da alola, ba shi da ba wanda zai shafa ya taimama. Malik ya ce ba zai sallah ba, ba zai rama sallah ba idan hau da shi. Abdurrahman ibn al-Qasim almajiri Imam Malik wanda a wajen sai ya karatu bai taɓa karatu a wajen ba, ya ce sai an yi sallah sai an rama. Sai an yi sallah ba alola kuma an sauko kasa a rama, kuma an samu ruwa ya taimama ko an alola ko an samu sa ya taimama a rama sallah. Maliku ba za a yi sallah ba, ba za a rama ba. Imam dan Abdurrahman ibn Qasim a yi sallah haka ba alola kuma a rama ta. Wa asbabu ya kali. Imam asbabu ya ce a'a, ba za a yi sallah haka ba tunda ba shi da alola ba shi taimama, rama dai zai. Wal adawu li ashaba. Malaka ya ce a'a, haka za a yi sallah ba za a rama ba. Me yake shi rama kuma? Abin mamaki sai aka ce to kowa ya kawo hujjarsa. Kowa ya kawo hujjarsa. Kai Abdurrahman bin Qasim kace ba za a yi sallah ba za a rama ce ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ya kallafa sai abin da za ta iya ba. Kuma mu taɓa jin an ce a yi sallah ba a ruwa ta yi ba. Saboda haka tunda ba zai iya ba, shi ke nan Allah ba zai kallafa masa, Allah bai kallafa masa ba, da haka ba sallah a kansa. Ba zai iya ba, ba sallah a kansa. Shi kuma Imam Malik ba, da Allah ku ji wani akasi. Wanda ya ce ba za a yi sallah ba za a rama ba. Sai ya ce hujjarsa a Qur'ani. Wanda ya ce a sallah a rama hujjarsa usulul fiqh. Ka ji inda karatu yake. Wanda ya ce ba za a yi sallah ba, ba za a rama ba, ya ce hujjarsa Qur'ani. Wanda ya ce sai an yi sallah sai an rama hujjarsa usulul fiqh. Saboda usulul fiqh ya ce za a kan jawo bai da dalilin jami'a. In zai kan haɗa guda biyu, a haɗa to tunda zai kan ai sallah nan ba a lura kuma a san zo a rama ta, ai sallah a rama mana, wannan kaida ce usulul fiqh. Shi kuma mai Qur'ani ya ce ba za Allah ce ba ya kallafa ya sai abin da za ka iya. Saboda haka ba za a yi sallah ba za a rama ba. Wa asbabu ya kali. Mala sabu ya ce a fa in kana zu usratin Allah ta yi Qur'ani idan mutum ya samu cikin matsi fa nazar ila mai sura ya saurara ya sami yalwa. Tunda ya ba shi da alola ba shi da taimako ya bari ya sauko mana ba sai ya sallah ya rama ba. Kaji hujjar shi kuma. Wala dawo ya sha ba mala ta mishi a ai annabi abin da ya gaya mana idza amartukum bi shay'in fatu bi mas'alatu, idan nace ku yi abu ku yi wanda za ku iya. To ya ka yadda za ka iya kuma ce karama wai ce karama sai ka sallaka ba a lura ba ta yi ma ba za ka rama ba. Duk ba inda aka ba kuma a wani a nan zuwa ake karanta da wannan karatu, haka ake karanta da shi kuma kai aiki da ɗaya waɗannan karatu cewa sallah dai ga matsayin da take akan ɗan adam in ba ya samu kansa a irin wannan halin inda ba a lura ba taimama ba ƙasar da za a shafa a taimama. Kai akwai wani malam ce nake wani ƙadisi, akwai malam ƙadisi zurrafi yumi bi ahlihi bi wajhi wa aiki da taimami madalaban cewa yi tunda ana imani sallah a imani taimama mana daga can sallah yayi haka kamar ya shafa kaza tunda ana imani ko to ya canja imani taimama kamar ya shafa kaza ya imani ya taimama shi haka yake ma sai ya taimama ya sallah. Saboda yan uwa da Allah a riƙa adalci, a riƙa zuwa ga kuma ina son wani ya turo ɗan rahotonsa da Allah ya zauna a gidan nan ya shekara guda cif ya ga akwai ran da aka yi ba da hutun sallah. Da Allah ya turo ɗan rahotonsa ya zauna a nan gida a cikin almajirai ya ga akwai ran da aka ce yau sallar nan an ba da hutun ta yau, an ce ba sallah wancan ba za a yi ta yau ba. Ya ga akwai ran da za a yi, akwai sallar da za a yi ta ba a wata rana.
Idan wani can a shara ya zo ya ce, wanda kuma muna faɗa muna cewa a shararai ne, ya ce ba za a yi sallah ba, ya karatunsa ya gaya maka, kuma ka je gidan Shehu Ibrahim ka kai. A ƙa'ida masallacin Ibrahim wannan abu sai an yi shi, idan aka kira sallah sai a kunna karatun Alƙur'ani. Tun Shehu Ibrahim ya kai har yau mutum guda ya ɗauka da karatun Alƙur'ani da husari ɗin nan ya kunna ya sa in za a yi sallah sannan a yanke, ba a taɓa samun wata rana za a ce an ba da hutun sallah a ce kai sallah wata. To idan haka ne, a ina samu wannan karatu? A gidajen shehu kuma kowanne in ma mutum ya ce ma ba wasu nan ba, to ya duba gidajen shehunan da suke kusa da shi, ya ga wani gida ne aka ce ga wata sallah ba a yi ta. A duk gidajen manyan shehunan da ake yi, in bai mutum ne za a gan shi a talabijin wai a cikin social media, ba ka ganin sa ba, ba ka san garin sa ba, ya ce baya sallah, ya sa cross, ya da ina sharanci, yana fasikanci, kuma ka ce wai shi ne abun koyin yan dariƙa. Kai ba ka san shi ba, ba ka san sunansa ba, ba ka taɓa ganin sa ba, ba ka san garin sa ba, ba ka san addinin sa ba ma. Tunda ba ka san shi ba, amma sai a ce kuma shi ne wani shari'i. To me yasa za a yi magana kuma sai a kira wani shi wani a ce su magana? Ka san da ba a zace cikin wannan. Allah ya wata ana abubuwan social media, abubuwa ne waɗanda suke za mu ga abubuwa ana turuwa. Dama wani mutum ya ce wai ai ba sa jin jawaban malamai ne irin waɗannan wanda za su gamsar da mutane. Muka ce a'a, ba a tura jawaban malamai irin yadda za su gamsar ne. Shi mai turawa ya fi tura irin wannan fasikan, amma ba ya inda zai ji irin wannan karatun an yi bayani ba zai tura wa mutane su ba, ya fi son ki tura wancan na shararancin saboda shi ke so da ya bata dalilin. To bari ga ya baka Maulana Shehu Ibrahim, wata rana Shehu Mutar na Shehu Ibrahim ya zo nan, sauran nan ya zo, ita da shi ya gaishe shi, ya ce na gani a ɗakin Shehu Ibrahim takarda da ya rubuta da hannunsa. Shehu Ibrahim ya ce inni sami'tu min lisan ma la yantiqu anil hawa Allah ya dora ni malu kaina maka. Yace na ji daga bakin da baya faɗin san rai, ba mahaluki da zai ce kowa ya shi. Wa inni uitu umra ala umur walidi. Yace kuma Allah ya nuna mun zan rayu saboda rayuwar mahaifina. Idan kamar yadda wani malami ga sai Imam Hassan da aka tambaye shi Ibrahim a Cairo cewa wane ne imam masallacin da yake ni ne, bayan sa yake sai ni Ali, bayan sa Imam Hassan, bayan sa yake kuma wanda Allah ya sa. Yace to idan Allah bai yarda da kai ba, ba sai Imam Hassan ya fara mutuwa ba. Amma shi Ibrahim ne ya fara rasuwa, sannan sai ni Ali, sannan Imam Hassan kuma. Saboda Allah ya yarda haka. Shi sa shi ya rubuta ya ce zan rayu, kuma san da Ibrahim bai rayu ba, amma zan rayu saboda rayuwar mahaifina. Allah ne ya sanar da ni haka. Kuma ya rayu haka. Kuma yake a cikin cewa wa bashiru Allah ya kafiya illa ma tu yudu ta zauna. Ina yau ƴan ɗariƙa ta ƴan baya Ibrahimiya ba abin da zai same ni sai abin da kuke so kuka yarda shi. Kuma wa hazihi bayyatu. Ita kaga wannan baya bayyatu tijaniya. Baya ce ce tijani. Satabbata bil arli. Za ta shimfiɗa bayan ƙasa wata kuma jami'a na baki. Wani gari ne ba baya. Duk ta gaba ko ina. Faman arada an yafi nasu an adu a anha fa inna ma yafi nasu an la anha. Duk mutumin da zai koyo faila mutane sai dai koyo kansa ba ita ba. Ba ta zo ba, ba ga tana nan ba, me ya rage ta? Duk haushi mai haushi da surutun da zai yi ba zai kore, domin shi shehu bai taɓa kaddara kansa illa habibu Rasulullahi. Habibu ma hadimi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai bi shi kawai ba shi da wani abu illa kaunarsa da manzon Allah. Kaya mutum ya tsaya kuma manzon Allah, wani kuma ya zo ya ce zai musu jafa'i, kuma Allah ba shi nasara a kansa. Duk cikin wani in ka duba nan wanda halifa namu nan ko da su Alhaji Umaru, waye zai ce ya san lokacin da shi Ibrahim ya zuwa ko ya san shi ma? Amma yanzu a nan ba sai a yi ni dai ba sai da mu da ni a kai shi Ibrahim. Ba san ko ba san kowa. Wallahi sai kula da ni. Saboda ban kamar yadda Rabu da biki mun auna shi ba mu ga yana ya fice, wallahi da mun ga yana ko shiga masallaci zai yi, muka ga bayan da annabi ke shiga sai mun tambaye shi.
Mu ce me yasa da za mu bi shi masallaci sai muka fara saka ba hagu, da sai mu tafi ce da sai mu ce mu kai da annabi ba da sai haka kuma sai mu tafi, amma sai mu ga duk abin da zai yi yana kwanta abin da annabi ne. Saboda yawa wanda suka zauna da Maulana Bashir Islam sun ga karantarwarsa da matafiyansa da shayarwarsa akan hanyar san manzon Allah. Kuma mutumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka bar ai abin da yake ayi ayi, abin da yake a bari a bari, shikenan. Kuma haka yake. Akwai wani mutum ana da shi a ƙasar Mali yake. Duk mutanen da suke tafiya Kaula an gwada ta wajen suke zuwa, shi bai zuwa, duk shi zai sauke su, ya ba su abinci, ya ba su masauki. Sai da aka shekara 25 sai shi to zai je Kaula. Ya tafi Kaula, aka ji ke gaida shi Ibrahim, shi ne wannan mutumin na Mali wanda yake saukar da baki. Shi a dama kai ne ce me yasa baka taɓa zuwa ba? Ce a ni auna ne da hankali wannan mutanen da suke zuwa wajen in dai aikin Allah ne shekara 20 na baya na san za a daina zuwa, to sai na ga ba a daina ba. Za ka san aikin nan Allah ne, za ka ni ma gashi na zo, ni ma zan karɓi ɗariƙa kuma zan fara karɓi. Ya sallama. A nan na ji wani mutum yana yawa shi Ibrahim ɗan wahabiya marigayi Abin Din Abubakar yana cewa ko ba komai shi Ibrahim ya kawo ƙaunu, ya kawo rawani. Almajiran shi Ibrahim ne, su aka san da ƙaunu, su aka san da rawani. Yace ko ba komai shi Ibrahim ya kawo wannan, ya kawo wannan a wannan ƙasar. A rayuwar kan aka yi shi ka ƙaunu, domin a nan an san rigimar da aka sha musamman mutanen Sokoto akan ƙaunu, ba irin bayan da sha ba akan yin ƙaunu. Ba na mantawa wata rana Halifa shi ma sai karabi ya ake ni da ma Nasir Adam, akwai shi mai shi wanda yana nan bai rasuwa, sun da baƙi salaf wanda suka rage wanda suka kushe Ibrahim. Muka je an gina masa wata makaranta, ya ce Halifa ma sai aka je gani, sai ce mu je mu wakilce mu ga makaranta. Muka je muka ga makaranta, sai yake ba mu labari, ya ce kuma na sabo da nan mun sha azaba akan kaulu, ba irin azaba da rayuwar ba da kan dalikan na ba abin da bai mana ba, amma alhamdulillah yanzu komai gashi. Dama abin da aka dora su a kai cewa idan wannan Shehu ya karɓi zai sha Shehu Usman. Yace to ba ya sha ne dan yanzu ka je kasan Shehu ka ce Shehu kai shi zai ce Shehu Ibrahim, ba wanda zai kai zai ce da kai Shehu Usman ne, kada ce Shehu ya ce, sai ce Shehu Ibrahim. Yace abin da ya faru wata rana sarki musulmi ya kirawo shi shehu mai shehu wanda yana da fikin hayati, ya ce da shi wallahi malam ka ga wanga da riƙa da kuke da kaburin ka ko kare da ko ta rana ma kana raye za a ce da kai kabulu ko a ce da kai da riƙa ce menene haka, a ce mutanen da ne suka yi. Ice ka tun yanzu ka kula da ka daina, in ba ka daina ba kana nan wata rana za a ce kabula ce riƙa ce ai mutanen da ne suka yi ta. Ya ce aka shirya za a yi masa wani mutunci sai gudu Kano. Yana zuwa Kano sai ya sauka gidan Alhaji ba Rigin. Yana zuwa gidan Rigin shi kuma sai ji Ali ya zo daga Lagos, shi kuma ya sauka a lokacin. Shi kuma dama shi ne mai shi in ya je Kaula gidan sai ji Ali ke sauka. Sai ji Ali shi ha shi mai shi ka ji labarin zan zo ne shi a shi wallahi musiba ce ta koro ni. Wace irin musiba? Yace sarkin musulmi ne na wannan lokacin ya kira ni ce da ni ko ne da dariƙa ko ne da kaulu, in ma ban daina ba wata rana za a ce da ni dariƙa ko a ce kaulu a ce mutanen da ne suka yi. Yace sai da sai sun biyu da kansa haka aka kan wuce biyu sai daga a ce ka koma ka ce da shi ba za a yi wannan ba, sai dai a ce da sarki na da iko ya zuwa shi da shi abin da za a yi ka koma ka kai masa. Da sarki shi ke da iko ce a yi kaza, amma yanzu za a je lokacin da ce ba iko sarki ba ne, duk sarki da yake Najeriya a ƙarƙashin jami'in yake, ko ba ka yi ba? Kowane sarki da yake Najeriya a yanzu nan a ƙarƙashin jami'in yake, in zai ba da umarni sai dai ya roƙi alfarma, amma ba ikonsa ba ne. Sai ya ne wannan kuma ta tabbata. Saboda kai wa Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya mana muwafaqa. Yanzu za a karanta wannan kasida ta yaban manzo Allah sani matsalar gaba.
سالما وصل القوامي واعتزل ذكر الأغاني.
علما وأجرا.